بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر على ما يقولون وهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا.
To Allah rama ga mai musulunta.
Allahu
Yana so ya musulunta yanzu, saboda haka dole mu tsaye da karatun Qur'ani don ya musulunta. Musulunci, ka san ma'anansa, shine babu abin bauta bisa cancanta sai Allah subhanahu wataala, shi cancanci a bauta mishi. Kuma ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzo don ya gwada mana yadda za a bauta mishi. Saboda haka shine ma'anan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ka yarda da wannan?
Na yarda.
To ka ce ashhadu.
Ashhadu.
An la ilaha illallah
an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. To ka musulunta.
Allahu akbar.
Sunanka?
John Dangana.
Sunanka John Dangana. To kana so ka canja suna irin na musulunci? Wani suna ke so? Ibrahim.
Allahu akbar.
Allah ya sa albarka, Ibrahim.
Amin ya Allah.
Wanda suka zo da kai za su nuna maka abin da ya kamata ka yi dangane da ainihin wato shigowa musulunci. Ka yi wanka kuma ka riƙe baki ka ci komai yanzu, za a ci gaba da azumi tare da kai. Ka gane? Allah sa albarka.
Amin.
Na ci gaba da.
وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصي فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا. صدق الله العظيم.
الحمد لله. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، ولك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau azumin Ramadan 9 ga wata.
Na'am.
Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana azuminmu. Allah ya sa mun dace kuma ya sanya mu cikin wanda ake yantawa a wannan wata mai albarka.
Amin.
Kamar yadda kuka sani, ba za mu gushe ba muna ƙara jan hankali akan muhimmancin tallafawa marayu. Taimakon maraya abu ne mai Allah ya taimake mu ya mana jagora cikin wannan tallafi da muke bayarwa.
Amin.
Ya sa ya zama sanadiyan fidda da yawa daga cikin marayu daga kunci da damuwa da baƙin ciki. Allah ya sa al'ummar musulmi su zamanto su za su iya warware matsalar 'ya'yansu marayu. Kuma aiki ne na lada, kamar da kullum muke jan hankali. Hadisin manzon Allah ya inganta, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lamma khataba nisa, ran da manzon Allah ya yi wa mata wa'azi a sallan idi. An yi sallan idi, mata sun fita. Ko da mace tana jinin al'ada ba za ta yi sallan ba, amma ana so ranar idi ta fita don ta ji wa'azi. To manzon Allah ya musu wa'azi, ya ce: ya ma'asharan nisa, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku yi sadaka, walau min huliyikunna, ko da da kayan ku na ado ko gold ki ɗauka ki bayar sadaka. Fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nar, domin na ga mafi yawan 'yan wuta ku ne mata. Saboda haka ku yawaita yin sadaka. Suka ce, to ya Rasulullah, me yasa mafi yawan 'yan wuta suka zama mata? Sai manzo Allah ya ce, saboda yawan kafircewa da kuke. Suka ce, muna kafircewa Allah? Ya ce, a'a, kuna kafircewa mazajen. Da mutum zai shekara aru aru yana kyautata mata, ran da ta tambayi wani abu in bata samu ba, sai ta ce, ban taba ganin wani alheri a wurinka ba. Irin wannan ɗabi'a nasu su mata, halayensu ne. To me zai kankare musu wannan? Yawaita yin sadaka. Shi yasa na ga mafi yawan sadaka ma da ake aikowa wa marayu, mata sun fi yawa.
Allahu akbar.
Saboda haka kuma mazaje ku yi gasa da su wurin ba da wannan sadaka. Don haka ina fata a riɓanya, a ƙara riɓanyawa wurin sadaka. Jiya ma kamar kullum mutane kusan 142 suka sanya sadaka a ainihin wato asusun marayu. Amma shugaban marayu ya ce, ma'ana kwamitin marayu ya ce ya fi haka, yana cikin wani aiki ne bai iya ƙarasa adadin waɗanda suka abun nan, kenan ya ɗaura akan haka. Don haka ya ce in Allah ya ya tashi zai fito da sauran sunayen, sai ya haɗa da na goben Allah da don a karanta wa mutane. Saboda haka wannan asusu na marayu yana ƙara karbuwa kuma yana ƙara albarka. Ba zan gushe ba ina addu'a, duk waɗanda suka yi ba da taimako ko suka bayar, wanda kullum sai ya bayar, akwai wanda sunansa kullum sai ya fito ina gani.
Allahu akbar.
Kenan ba su gaji ba wurin ba da sadaka saboda Allah. Ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya muku albarka. Allah ya wa dukiyanku albarka.
Amin.
Allah ya wa iyalinku albarka. Allah ya tsare ku duk inda kuke. Allah ya yaye muku bakin ciki.
Amin.
Ya sanya muku albarka cikin rayuwa. Wanda duk yake taimako, Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan taimako kuma ya biya mishi buƙata.
Amin.
Allah ka biya mana buƙata baki ɗaya.
Amin.
Don haka ina wannan addu'a ga waɗanda suka sanya wannan tallafi na marayu, Allah ya sanya musu albarka. Wanda ya fara sanya asusu na taimako, ta ga mace ce, Zuwaira A. Hassan, 1,000. Na biyu ma mace ce, Sakina Idris Kanuri Alan Gubro, 3,000. Bukar Fama, 500. Shamsuddin B, 1,000. Hassan Lawal, 1,000. Idris Muhammad, 500. Idris Jimeta Global, 50,000.
Allahu akbar.
Suleiman Yahaya, 1,000. Adegbice Yusuf, 5,000. Ibrahim Malam Sale, 1,500. Abubakar Sama'ila, 1,200. Nafiyu Muhammad, 1,000. Muhammad Inayatullah, 500. Umar Hamza, 2,000. Lukman Umar, 5,500. Maryam Aminu, 1,000. Sa'atu Jar Yakubu, 1,000. Salamatu Umar Musa, 500. Aliyu Umar, 1,000. Aliyu Sura, 1,000. Ibrahim Isa Lawal, 3,000. Usman Alhaji, 1,500. Bilkisu Musa Baby, 5,000. Aisha Hamza Muhammad, 1,200. Furera Muhammad, 500. Usman Muktar, 5,000. Lawal Abdullahi, 1,000.
Hassan Ibrahim, Hassan Bashir Abdullahi 500. Muhammad Suleiman 2,000. Husaini Muhammad 1,000. Hafsat Sani Rabiu 2,000. No name, ba suna, 200. Shehu na Allah 5,000. Ahmad Abdurrahman 2,000. Malam Jalo Gambo 5,000. Mustapha Rabiu Sani 1,000. Hajja Amina Haruna 1,000. Amina Sani Muhammad 1,000. Amina Sani Muhammad 3,000. Hafsat Ahmed Babaji 500. Suleiman Kamaluddin 1,000. Zainab Shafe Abdullahi 2,000. No name 3,000. Mubarak Abdullahi 1,000. Bello Hajo Sarki 200,000.
Allah.
Abubakar Bis 200. Lawal Bello 2,000. No name 2,000. Ibrahim Muhammad 2,000. Khadija Alhassan 200. No name 1,000. Ummul Khair Lawal 1,000. Dan Juma Samuel, kaji ko ya sake dawowa.
Allah sarki.
Allah saka.
Amin.
Allah sa Samuel ya zama Muhammad. Shi ma 1,000. 5,000. Wanda daga gidan shugaban kuma kai shugaban sha.
Na'am.
Habiba Umar 1,000. No name 25,000. Ahmad Gidado 500. Abdulaziz Muhammad 1,000. Usaini Bad, a Usaini Good ne wannan, 1,200. Uzairu Jibril Rabiu 100. Binta Sa'ad 1,000. Abubakar Abdulkadir 200. Fuma Muhammad 1,000. A gaishe ka Fuma. Abdulkarim D 500. Babayo Muhammad 1,000. Masallacin Baballo nan kenan ko? 60,000 jiya kenan. Da saka rai. Muhammad Ayatullah 200. Musa Zailani 1,000. Salihu Shafi'u 500. Dauda Haruna, Dauda Haruna 1,000. Bello Baban jiya makaranta 500,000. Allah ya saka da duka.
Amin ya Allah.
Habibu Mansur Kurfi 3,000. Rabiu Muhammad 2,000. Muhammad Bashir 2,000. Salisu Muhammad Usman Abdulkadir 2,000, 1,000. Adamu Salihu 1,000. Abubakar Anas Ahmad 2,000. Muhammad Tukur Adam 3,000. Awwal Shehu 1,000. Alhaji Bashir Sani Karaye 5,000. Suwaiba Suleiman 3,000. To Allahu akbar. Ko daga gidanka ne? Yawa. Ya ji amarya ta bayar, kaji ya ce Allahu akbar. Eh, amarya ko ki kara mai gida ya kabara. Yawa. Anas Dahiru 1,000. Muhammad Gusau Lawal 1,000. Muhammad Alamin Abba. To wannan ban gane ba, 17 sai 00. To dai Allah ya saka koma da Muhammad Gaji 1,000. Babale 5,000. Na Babale, Babale mutum biyu ko? A ya kara, ina yake? Sai ya kara. Ina baya ko? Babale, to sai ka kara. Saboda na san shi. Tun tele tele ake izala da shi. Ya jima a izala, saboda haka ya kamata izala ta ci more kuɗinsa. Jabir Muhammad Sani 2,000. Ali Sale 5,000. Siddiqi Haruna 2,000. Ahmed Abdullahi 1,500. Hajara Aliyu 1,000. Abubakar Awal Muhammad 400. Muhammad Ibrahim Bori 2,500. Rilwanu Bawa 200. Maryam Ibrahim 200. Hadiza Isa 200. Umar Ali 2,000. Muhammad Ishaq 3,000. No name 500. No name 400. Hamza Alhaji Sani 200,000.
Allah.
No name 1,500. Hamza ɗan Alhaji Sani mai zare kenan.
Marigayi Allah ya ji kan Alhaji Sani Mai Tsaro. Abdullahi Hamidu 2,000, Abdullahi Hamidu 2,000, Jibril Ilyas 500, Haruna Rashida 1,500, Ɗan Taɓa Usman 5,000, Umar Aminu Muhammad 1,000, No Name 500, No Name 1,000, No Name 10,000, Muhammad Suleiman 1,000. Yahaya Alkasim 10,000, Rabiu Ibrahim 20,000, Badiya Adamu 1,000, Abba Sa'idu Dajin 1,000, Hawa Bawa Ya'u 2,000, Amina Ladan 2,000, Yunusa Idris 1,300, HY Technical Business 5,000, Hassan Bashir Abdullahi 1,000, Suleiman Umar 1,000, Sani Muhammad 1,000, Abdurrahman Abari Umar 2,000, Usman Musa Abubakar 5,000, Jibrin Musa 2,000, Ibrahim Abdullahi 3,000, Salamatu Yarima 1,000, Abba Sani 2,000, Tijjani Fatima 1,000, Maimuna Aliyu 1,000, No Name 1,000, Shu'aibu Lawan 1,000, Hassan Ibrahim 200, No Name 1,000, Abubakar Shu'aibu Gambo 5,000, Habiba Abba 1,000, Shafa'atu Abdullahi 1,000, sannan Muhammad Sal 3,180. Total abin da aka samu a jiya 1,296,597. Kaga wannan 1,000 1,000 ba ƙaramin magana ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Duk wanda ya bayar, Allah ya sanya albarka. Na wannan me kaya ko? Ga sadakar kaya set 11 a bawa marayu, a yi wa yara na addu'a Allah ya ba su haƙurin zaman gidan mazajensu. A ganin uwa ce ta yi wannan, maza kuma Allah ya shirya mana su. Saboda haka ta kawo set 11. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ya ba da lada. Duk wanda suke ba da taimako ko ina, muna fatan Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya rubuta lada, Allah ya sa aljanna ta zama to makoma. Kar ku yi mamaki, wannan 1,000 kamar da nake faɗa, na je wani masallaci a London, London Eastern Mosque, sai na ga wasu sunaye a kewaye a jikin masallaci. Masallaci ne wanda yake a London, in ka cire Central London babu wani masallacin da ya kai center ne, manyan wurare da gidaje, mutanen Bangladesh ne. Wurin kana zuwa da an sanya ainihin wato alama na minar na masallaci, sannan kana jin sauti, an yi tsari mai ban sha'awa. Amma sai na ga, na tambaya, na ga sunaye haka an kewaye a cikin masallaci. Sai suka ce ai waɗanda suke ba da sadaka ne don kulawa da masallacin ake musu addu'a. Ana so duk wanda ya tashi sai ya leƙa, in ya ga suna, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Saboda haka da sunayensu da abin da suka bayar. Don haka sai waɗanda suke bayarwa ake ta ambaton addu'o'in alkhairi gare ku, addu'a cikin al'umma, addu'a bayan sallar la'asar, addu'a lokacin tafsiri, addu'a a watan azumin Ramadan. Allah kaɗai ya san irin addu'o'in da ake karɓa irin wannan lokaci. Ina addu'a, muna kamun kafa da wannan lokaci mai albarka, Allah ya saka wa duk masu taimakawa addini a ko'ina suke, wanda suke taimakawa da kulawa da harkar marayu, Allah madaukakin sarki ya saka musu alkhairi. Yanzu ma ƙofa ya sake budewa, a sake sa hannu a jihu, duk abin da Allah ya hore mu, yan agaji su zaga, ana karɓa cikin nutsuwa, kuma muna tafsirin Alƙur'ani mai girma. Allah rama, to me kace?
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Yaya?
فاتخذه وكيلا.
To, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Muna wannan sura mai albarka, suratul Muzammil. Kuma mun san abin da sura take karanta su. Wannan sura tana ƙara tattali ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka shi Ya girmama shi, ya sauko mishi da littafinsa Alkur'ani mai girma, kuma ya umarce shi da ya tashi ya yi sallah cikin dare, ya kuma karanta Alkur'ani mai girma. Sannan kuma a yini Allah ya san akwai larura, sauran mabiya wannan addini, mabiya wannan shugaban halitta, za su kai su kawo don neman arziki. To da rana a kai a kawo, a nemi arziki a wurin Allah subhanahu wataala, don shi Allah shine wanda yake azurtawa. Saboda haka sai ce rabbul mashriqi wal maghrib la ilaha illa huwa fattakisu wakila.
Na'am.
Shi Allah madaukakin sarki shine rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin mahudar rana da kuma mafaɗanta. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wato ko ina ka tafi Allah na iya baka arziki. A duk inda kake ka dogara ga Allah, ka nemi arzikin a wurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka mai bayarwan shine Allah, ka dogara gare shi. In ka ga wani da arziki, waye bashi?
Allah.
Allah ne. In ka ga wani ya rasa, waye hana shi? Allah ne. Saboda haka dogaro ga Allah, battakhisu wakila.
Allah.
Ka riki Allah ya zamanto shine abin dogaronka, zai azurta ka ta inda baka tsammani. Shi yasa Ibn Qayyim yana cewa wato dogaro ga Allah subhanahu wataala shine fiyayyen abin da musulmi zai yi ya ƙara taimakonsa don ya zamanto ya ƙara sanin tauhidi, ya ƙara sanin Allah subhanahu wataala, domin da tauhidi ne al'amura suke ƙara ainihin wato miƙewa, suke ƙara ainihin wato gyaruwa. Saboda haka kowane musulmi ya ƙara samun dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah shine mafita. Shi yasa Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya bamu labarin matuƙar dogaro da annabawan Allah suka yi, ba wai don a karanta mana labarin ya zamanto labari ba, don mu ma mu ƙara samun dogaro ga Allah. In mun dogara ga Allah, Allah nan zai ba mu mafita a cikin dukkan lamuran. Annabi Ibrahim alaihi salam annabin Allah ne. Annabawa manzanni mafi yawa daga gare shi suka fito. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga tsotson Annabi Ibrahim, don ga Annabi Ismail. Lokacin da Allah ya ba Annabi Ibrahim alaihi salam haihuwa, sai ya haifi wannan ɗana shi Annabi Ismail. Kuma a lokacin da Annabi Ismail aka haife shi, akwai ɗaya da cikin iyalan Annabi Ibrahim, ita ce Saratu. Saratu nan ita ce matarsa ta farko.
Na'am.
Ta haihuwa ta lokaci, amma ta ce wa Nabi ga baiwarta a yanta baiwar ka aure ta Hajar. Bayan tana baiwa yanzu an yanta ta zama ya, kuma ta yarda ya aure ta. Bayan ya aure ta, tana fatan ya samu haihuwa, kuma sai Allah ya bada ciki. Amma Allah madaukakin sarki saboda hikimarsa, don a rarrashe ta saboda ta yi ƙoƙari, mace ce, ta ce a auri baiwarta a mai da ita ya. Bayan an aura kuma ita ta zauna shekaru babu ciki, yanzu ga wannan matan ta zama ya, an aure ta kuma ta samu haihuwa har ta haihu. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, ɗauki matarka da ɗanta jaririnta sabon haihuwa Annabi Ismail, ka kai su wani wuri can mai nisa, ka bar Falasɗin ka tako zuwa ga ainihin wato Makka. Lokacin Makka ba gari ba kowa. Dubi dogaro ga Allah, ana so a koya mana wani abu na dogaro ga Allah, cewa wa man yatawakkal ala Allah
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Duk wanda dogara ga Allah, Allah ya ci shi. To ka dogara ga Allah kuma ka san Allah shine mai yi. Kuma dogaro ga Allah baya kore riƙe ainihin wato asbab. In an ce ka dogara ga Allah, ba ana nufin cewa kar ka yi komai ba. Qayyid wa tawakkal, ka ɗaure raƙumarka kuma ka dogara ga Allah. Domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi Da zai yi hijira, ai ɓoyewa suka yi da shi da Sayyidina Abubakar, domin kada waɗannan mutanen Makka kafirai su cutar da su. Allah zai iya kare su. Har yanzu za su yi hijirar su tafi Madina, ba san hanya ba. Suka sa aka ɗauko hayan wanda ya san hanya, cewa za mu biya ka nuna mana hanyar Madina. Kaga kenan bayan sun dogara ga Allah, amma sai suka nemo kuma ɗan hayan da zai nuna musu hanyar tafiya. Ba cewa suka yi mun dogara ga Allah shikenan kawai, shikenan dogaron mu ga Allah ba wani abu. Irin yadda a Madina Sayyidina Umar ya ga waɗansu bayin Allah suna kwance a masallacin manzon Allah suna bacci bayan sallar Juma'a. Bayan nan sai suka ɗaga hannu suna addu'a, sun tashi. Sai ya ce musu, ku me kuke bayan Juma'a? Ƙur'ani ya ce wa iza qudiyatis salatu fantashiru.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله.
Sai ya ce me?
واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Qur'ani ya ce fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. In an yi da sallah, ku daidaitu, ku tashi, ku tafi neman arziki, kuma ku ambaci Allah. Kenan bayan an yi da sallah, kowa ya je kasuwarsa, kowa ya je kasuwa. Sai na Umar ya ga su suna masallaci, me kuke yi? Suka ce arziki. Suka ce eh, to me kuke? Addu'a muke, ya Allah ka ba mu kuɗi, ya Allah ka ba mu kuɗi, ya Allah ka ba mu kuɗi. Da Allah sun yi kama da wanda ya je wurin malamin boka ko wani ya ce wai a bashi maganin tsintuwa. Ba ku sani ba, akwai cikin jama'an mu, amma duk dai a da ne. Wa'azin ƙungiyar Izala, wa'azin sunna ta kai ko ina yanzu. Yaushe rabonka da kaga mutane wasu na layi ana zuwa wurin wani malami wai ya ba su maganin tsintuwa? Kaga da yake ba su san ma addini ba. A musulunci aka raba kalla ga malam Buba, malamin fikihu ne. Idan aka yi tsintuwa kawai da mutum ya yi tsintuwa sai ya ɗauka, ya zai yi? Sai ya ci giya. To amma ka duba har da wasu malaman da ba san addini ba, shi yanzu wai zai baka maganin tsintuwa. To ai shi ne ya samu maganin tsintuwa, domin sai ka bashi kuɗi ko?
نعم.
Shi ya yi tsintuwa ya tsince ka, ka faɗo hannunsa gashashe, baka san addini ba, sai ya damfare ka. Ku yi ƙoƙari ku riƙa karanta addini, ku karanci sunna, ku riƙa koyi da malaman sunna, ku tambaye su koya muku addini. Tsintuwa in ka yi sai ka aji, ka yi cigiya, ka yi cigiya, ana ta nema har shekara guda ana neman shi. In ba a samu ba ma ba a ce ka ci ba, sadaka za a yi da shi, ladan ya je ga wannan. To wani ma a Maka yake neman wai tsintuwa ya tsintuwa, alhalin a Maka ba a tsintuwa. In kai tsintuwa a Maka ba ka ɗauka, sai dai ka kai wa hukuma. Saboda haka wayannan bayan Allah wai sun zauna a masallaci suna roƙon Allah ya ba su arziki. Sai Sayyidina Umar ya ce to ina zuwa. Sai wasu suka ce wallahi ku tashi, bulala zai ɗauko ya muku bulala ba ku gudu. Kafin ya dawo sun gudu. Yake da na same ku da na muku bulala. Abinda Allah yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard. In an yi da sallah, ku watsu a bayan ƙasa, wabtagu min fadlillah, ku nema daga falalan Allah, ku je ku nemi arziki. Saboda haka sai kenan neman arziki shi ma wani abu ne wanda ya kamata ka tashi ka nema, ba wai ka zauna kana zaune arziki ya faɗo maka. Qur'ani cewa wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun.
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Wa fis sama'i, cikin saman nan, rizqukum, akwai arzikin, wa ma tu'adun, da irin abin da ake muku alƙawari. Ruwan sama in ya sauko arziki ke sauko, arziki ke sauko. Je kai noma, arziki ne. Noma, ruwan sama na saukowa da arziki da yawa. Yanzu dubi irin arzikin da Allah ya mana a Najeriya. In ka tashi ka je jihar Zamfara, ka je jihar Kaduna, ka je jihar Niger, ka je jihar Kebbi, ka je jihar Sokoto, duk waɗannan jihohin abin da ke ƙarƙashin su gold, gold, gold.
Kebbi.
Duk wannan rikici da ake da bandit da yawa a yawa.
Shugabanninmu su fito da wannan arzikin ta yadda 'yan ƙasa za su wadatu da shi, su koma su zamanto 'yantattu ba masu maula ba. Ta yaya za a yi? A karantar da su sana'a, a zo da kayan aiki, a yi abin da ya kamata. Kenan ka dogara da Allah, sannan ka riƙe wani abu da kake yi don rayuwa. Ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, zai je Madina, bai san hanya ba, ya biya a nuna mishi hanya. Ai Allah na iya nuna mishi hanya, ya ce na dogara ga Allah. Kenan bayan dogaro ga Allah kuma ka riƙe asbab. Yaƙin Kandak, za a je yaƙin Ditch Ahzab, sai da Salman al-Farisi ya ce wa manzon Allah, ga shawara, mu tona ramin Kandak, rami, saboda shi mutumin ƙasan Iran ne, ya san yadda ake yaƙi, ya ba da shawara. Kuma dalilin tona wannan ramin ya zama sanadiyar tsiransu, Allah ya kare su. Kenan ka dogara ga Allah kuma ka riƙe asbab. Kaka ɗauka kuma asbab ɗin shi zai kare ka. Allah shi ne mai kariya, amma shi ne ya ce a riƙe wannan.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah a yaƙin Uhud, sai da aka manzon Allah ya sa sulke, irin abin da ake sawa na kare in an harbo mashi ko kifiya, in ya zo ba zai iya shiga jikinka ba. Ya saka har guda biyu a jikinsa, ya matsa shi ko ina. Kakan ga soja ko ɗan sanda yakan sanya bulletproof a jikinsa. Haka ne ko ba haka ba? Kwante haka ne? Soja kuna sakawa ko? Saboda haka don me? Don kariya. In ka hau mashin sai ka sa hulan kwano don kariya, don tsarewa ko? Duk wannan addini ya yarda da shi. Kaga moto bulletproof, in kana da hali ka saya inda za ka shiga, saboda tsoron ko wani zai iya kawo maka hari, zai kare. Amma duk ba shi ne mai kariyan ba, Allah shi ne mai ba da kariya, amma ya yarda a riƙi sanadi. To mu dawo Annabi Ibrahim. Yanzu Allah ya ce ya ɗauki ɗansa Annabi Ismail ya tafi da shi Makka, ya ajiye shi tare da mahaifiyarsa, ya raba ta da zama a wurin wannan matan Saratu da ta yi haƙuri ta yadda cewa a auro ta. Bayan an auro ta kuma har Allah ya azurta su da ɗa. Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa da ɗansa da ɗan guzuri ƙanƙani, yana kawo su Makka sai ya ajiye su. Yana ajiye su sai ya juya ya ce, ku zauna a nan. Tana kallon ikon Allah. Jeji ne, ba gidan kowa, dokan daji, ba ɗan adam, ba wani dabba, ba ruwa, ungurmin daji. Sai ya ce ya ajiye su a wurin, sai ya juya har zai tafi. Ta ce, ya Ibrahim, Allahu amaraka bi hada? Yanzu Allah ne ya umarce ka ka zo ka ajiye mu a nan? Bai juya ba, bai mata magana ba. Ta saka ce, ya Ibrahim, ta kira shi, Allahu amaraka bi hada? Allah ne ya ce ma ka zo ka ajiye mu a nan? Bai ce mata komai ba, ya juya da ta tafiya. Har na uku ta sake wannan tambaya, sai girgiza kai ce, na'am, Allah ne ya ce in ajiye kwana. Ta ce, to don me kake wahal da mu? Da farko na tambaye ka kayi shiru, na biyu na tambaye ka kayi shiru. Da tun farko kace mana Allah ne ya ce ka ajiye mu nan, da baka wahal da ni wurin tambayan ka ba, na san Allah ba zai tozarta mu ba.
Na'am.
Ka je, na dogara ga Allah. Ka je, na dogara ga Allah. Dubi dogaro ga Allah. Saboda haka bayan ya wuce ya tafi ba ta kallon shi, sai ya juyo sai ya wani addu'a, ya ce, ya Allah, inni askantu min zurriyati biwadin.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Yaya?
ربنا ليقيموا الصلاة. فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Sai daga hannu ya addu'a ba ta kallon shi, ce, ya Allah, ya Ubangiji, ga zuriya na, na ajiye su a wani wuri da ko ruwan sama ba a yi, ba a shuka. Ya Allah, na ajiye su kusa da ɗakinka. Ya Allah, Ina roƙonka ka azurta su da 'ya'yan itace, ka azurta su da abinci, ka sanya zukatan mutanen duniya ya zama komawa zuwa gare su yake. Ya yi musu addu'a. Annabi Ibrahim ya tafi, shi ma ya dogara ga Allah, ya bar iyalinsa. Iyalin ta dogara ga Allah, ta koma zuwa ga Allah. Abincin da aka zo da shi ya kare, ruwa ya kare, ga ɗana kuka, ya za a yi? Sai ta tashi, sai ta yi haka, ta leƙa ko za ta ga wani wuri ko wani alamar ruwa, babu. Yaro na kuka, ta dawo nan, babu. Ta koma can, babu. Can sai ga mala'ika, Allah ya turo shi, mala'ika Jibril. Ta dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh.
Na'am.
Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Tana kaiwa da kawowa, sai mala'ika ya zo inda yaron yake. Mala'ika ya sanya fukafukinsa, sai gashi ya tono ruwa a wurin, ruwa na bulbulwa, zamzam, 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 shi da ruwan zamzam.
Na'am.
Ga ruwan zamzam ya samu. Yanzu ga ta wanda take yi ita wannan matar Hajara, shine Allah ya sanya mana shi a matsayin abin da muke ibada don aikin hajji da umra, shine sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Inna Safa wal Marwata.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Wa man hajjal baita.
ومن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Sai yaya?
فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Ku duba ku ga wannan abin da take yi, ta kai ta kawo don neman ruwa, don neman waɗanta ruwa, kaiwa da kawowa. Sai Allah ya mai da shi, in za mu yi aikin hajji, hajjin ya zama karɓaɓɓe. In za mu yi umra, umran ya zama karɓaɓɓe. Sai mun yi irin wannan. Ta dogara ga Allah, Allah sai ya bar tarihi mai ƙarfi mai girma a cikin ainihin wato zuriyarta. Ba ma wannan ba, ɗan nata Allah ya mai da shi annabin Allah. Ba ma wannan ba, a zuriyarta Allah ya fi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan Allah subhanahu wataala ya gwada mana dogaro ga Allah. In ka dogara gare shi, babu abin da ya kai shi. Ta dogara ga Allah. Yanzu wannan wurin sai ya zamanto duk baƙi da za su zo wucewa, masu zuwa Sham, akwai tsuntsaye da suke yawo a wuri. In an samu ruwa, in ka gansu, akwai alama akwai ruwa. Saboda haka matafiya in sun ga wannan tsuntsayen sai su ce, mu bi wannan wuri, watakila ma samu ruwa. Da an zo kuma sai a same ta, sai a ganta, ga mace ce, ki mana izini mu ɗibi ruwa. Sai ce musu izini a ɗiba. Bayan an ɗiba kuma sai a zamanto sun ce, to wannan wuri ai ya kamata mu riƙa hutawa. Sai ya zamanto ya fara zama zangon baki. Aka so yin gidaje, aka so yin gidaje, gidaje ya soma kewayewa. Ruwan ya zamanto ma ba za ka iya sha ba sai ka biya wani abu. Yanzu gari ya zama wani gari, shine Makka. Sai Allah ya tsarkake wannan garin, ya sanya albarka, ya ce inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Ya yake?
فيه آيات بينات مقام إبراهيم.
Wa man dakalahu.
ومن دخله كان آمنا.
Sai Allah ya ce
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Wallahi duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa mishi, Allah ya ishe shi. Dubi wannan dogaro da ta yi ga Allah, dubi da Allah ya maida sanadinta, ya maida garin Makka ya zama duk duniya ba gari mai sarki kamar sa. Wannan gari yanzu da za ka yi sallah, yanzu haka an yi sallah magariba a Makka, an sha ruwa, sun sha ruwa. Wanda ya sallah magariba yanzu a can a ɗakin Ka'aba, sallarsa ɗaya Allah zai ba shi lada har 100,000. Lada nawa? 100,000. Allah ya sanya wurin albarka. Mu yanzu mun yi sallah a masallacin Dobeli, in sallar ta yi kyau mu samu lada 27. Amma wanda ya yi a Makka, lada nawa? 100,000. Duk albarkacin wannan mata, har daurewanta, dogaronta ga Allah, sai gashi Allah, ba wanda zai dogara ga Allah sai kaga tun a nan duniya sai Allah ya girmama shi, sai ya nuna mishi sakamakon wannan dogaro. Ba ma ita Hajara ba, ɗauki mahaifiyar Annabi Musa. Kun san mata suna da kima, suna da daraja. Mace ta farko a duniya da ta fara musulunta wace ce? Khadija, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar Annabi Isma'il. Wannan mahaifiyar Musa kuma Isa, lokacin da ta haifi Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna, bokaye sun gaya mishi akwai wani ɗa za a haifa zai zama sanadiyyar tafiyar mulkin ka. Sai ya zama in an haifi ɗa, sai ya sa akwai midwifery, mata ungozoma suna bin gidaje, ana sanin duk mace mai ciki, ana rubutawa cikinta wata nawa, wata 6, saura wata 3 ta haihu, wannan kaza. Da zaran ta haifi ya mace, sai a ce masha Allah, kin yi arziki, je ki da yarki. Tana haihuwar ɗa namiji, sai a ce a'a, shikenan, wannan na Fir'auna ne, sai a kama shi, sai a yanka. Haka ya dinga kashe jarirai na Bani Isra'ila. Ana cikin wannan lokaci sai ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam ta haife shi. Tana haihuwarsa sai ta shiga tashin hankali, ta rasa yaya za ta yi. Sai Allah ya yi mata wahayi irin na ilhama.
وأوحينا إلى أم موسى.
Allah ya sai muka yi wahayi ga uwar Annabi Musa, mahaifiyar Musa, cewa ki shayar da ɗanki ko kuma me?
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Me zai faru ana rama?
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
In kina so ki shayar da ɗanki, in kuma kin ji tsoro ba za ki iya shayarwa ba saboda fitinar Fir'auna, to ɗauki ɗan, ki samu akwati, ki sanya shi a cikin akwati, ki je cikin kogi River Nile. In ka gaba Misiri yana alfahari da kogin nan na Nil, kogin Nilu, Ibn Nil, sai ce na'am, na'am, daga nan kake? Min ummin duniya, ni daga uwar duniya. Wai garin su ita ce uwar duniya. Saboda wani Misira yana ji da Masar, kuma sai ka je za ka gane cewa ummu duniya ce saboda girmanta. Sai ka yi tafiya sama da kilomita 150 kana cikin gari. Me ka yi kana masa? Saboda haka Allah ya ce wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, ɗauki ɗan nan naki ki shayar, in ba ki iya shayarwa sa shi a akwati, ki je ki jefa shi a kogin, ki sake shi, ki dawo.
ولا تخافي ولا تحزني.
Allah ce kar ki yi tsoro, kar ki yi bakin ciki, za mu dawo miki da wannan ɗa naki. Ba zai dawo ba ordinary ɗa, a zai dawo ne yana manzon Allah. Ki dogara ga Allah, ki ga me Allah zai yi. Gashi ya haifi ɗa namiji za a yanka ko? Gashi ta haife shi. To yanzu sai ta decide me za ta yi. Ta ɗauke shi sa akwatin sa ta ɗauka, ta nemi akwati, ta ɗauke shi, ta je bakin kogi wannan, amma a cikin zuciya. Tana tafiya ga ta nan har ta bakin kogi, har ta sake shi. Tana sakewa ta juyo. Allah ce wala ta kafi wala ta, kar ki tsoro, kar ki mutu, kuma ina radduhu ilayki, za mu dawo miki shi, wa ja'iluhu min al-mursalin, mu sanya shi cikin manzannin Allah. Yanzu ta dogara ga Allah. Ta sake shi, ta juyo, ta dawo gida. Ta zaune, ta miƙa lamarin ta zuwa ga Allah. Allah, na dogara gare ka, ka ce za ka dawo min da shi, na san za ka dawo da shi. Amma duk da haka sai ta ce wa yarsa, yar uwarsa, ita taki.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Haka ta shi ne ya faru da wannan ɗana. Saboda haka ta shi.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Haka wannan yar uwa ta je ta gani, ta bi wannan akwatin. Tana zuwa sai ta ga mutanen gidan Fir'auna sun zo ɗiban ruwa, sun kama wannan akwati. Ta ce shikenan, an gama, an ƙare, an ƙare, an ƙare. Abin da ake tsoron ya faru.
Yanzu mutanen gidan Fir'auna su suka tsinci akwati. Gidan Fir'auna suna ɗaukar wannan akwati, sai suka ji da nauyi, kuma sai suka ji yaro yana kuka a ciki. Sai aka tafi da shi. Ana zuwa da shi sai gidan Fir'auna. Ana budewa gidan Fir'auna, sai matar Fir'auna Asiya tana kallo, sai ta yi murna, ta ji daɗi, ga yaro jariri. Dama ko ita bata haihu ba, Fir'auna kuma yana son ta. Sai aka ba wa Fir'auna labari, ga ɗa an tsinta namiji, ga ɗa jariri. Yana zuwa ya ce, namiji ne ko mace? Aka ce namiji ne. Ya ce, ku yanka mishi, ku yanka mishi, shi ne, shi ne, ku yanka shi. A yanka shi. Sai ita wannan matar ta ce, sai ta ce menene?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك.
Ta ce qurratu ainin li walak, ya kai Fir'auna, wannan ai sanyin idonmu ne ni da kai. Kaga ban haihu ba, kana kaunata, kana son haihu, don haka la taqtulu.
لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Ta ce la taqtulu, kar ku kashe shi, kar ku kashe shi. Asa an yanfa'ana, ta yi mana amfani, aw nattakhizahu walada, ko ma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Yanzu ai na samu adopted child, na samu ɗana na riƙe. Ya ce gaskiya ki, gaskiya ki, gaskiya ki. Eh, to shikenan, to shikenan. Saboda haka shikenan. Don haka wani mai tafsirin turmi, irin wa'azin turmin nan, ya ce to ka san Fir'auna, ana na'am na'am, ya ɗauki yaro sai ya ja gemunsa. Da ya ja gemunsa, sai Fir'auna wai sai da ya fi da iska, ya ce kai Asiya, wannan da anya ba shi ba ne, zan fa kashe shi. Ya kar ka kashe shi, ba shi. Ya ce da ya ja fa gemuna sai da na ji yana wasa da shi. Ka san Fir'auna yana da wazirinsa Hamana. Ko ya zo ya zauna yana cewa Hamana, kai Hamana, ka ga yaron nan fa da akai kaza, sai akai kaza. Hamana ya ce ai Allah ya taimake ka, wannan yaro ka riƙe shi kamar yadda ta faɗa. Sai Fir'auna ya sake kallon Hamana ya ce ka san Hamana, da kaga hancinka ne yayi girma, lokacin da muka zo halittar ka ne sai wai yanzu shi Allah ne shi Fir'auna, wai hancin Hamana yayi girma. Sai ce ka san lokacin da muka zo halittar ka gengedi muke yi, yasa hancin ka ya zama babba. Sai Hamana ya ce kai Fir'auna, ban son rashin kunya, domin yadda mun mai da kai Allah, kai kasa kai ba Allah ba. Ai wani mai wa'azin turmi na je ke wannan. To saboda haka yanzu Fir'auna ya yadda da maganar matarsa, ya ce to ta yi mu riƙe wannan ɗa a matsayin ɗa ko ya zama mai amfani gare mu. Sai Allah ya ce wahum la yash'urun, ba su sani ba ne abinda suke tsoron kenan gashi nan. Shi yasa idan Allah ya ce abu zai kasance, ko ana ha maza ko ana ha mata, wallahi sai yayi.
Insha Allah.
Bari in buga muku wannan misali na siyasar Najeriya. A baya, zamanin Abacha, ya kawo wani tsohon shugaban kasa ya yi laifi, an kama shi, aka kawo shi gidan fursuna a nan Yola. Waye aka kawo wa? Obasanjo. Shi ne ko ba shi ba?
Sosai.
Lokacin Obasanjo ya ɗebe tsammanin mutuwa zai yi, don an kama su ne ana zargin su da me? Da juya mulki.
Sosai.
Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Aka zo aka ɓoye shi. Aka mu muna zuwa wa'azi a nan gidan fursuna, ga shugaban ƙungiya na jiha nan gidan fursuna na Yola, mukan je lokaci zuwa lokaci ƙungiyar Izala a yau fursunoni wa'azi. Har ma an samu waɗansu ƴaƴan wasu fursunoni a wannan gidan ƙarƙashin wannan karantarwar na wannan ƙungiya da su Malam Badamasi suke zuwa sama da shekara 30 40 ake. An samu waɗanda sun shiga gidan ba su iya alifin ba'un ba, amma a gidan suka yi haddan Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Saboda karantarwa. To idan mun je wa'azin sai a ce mana bari mu nuna muku bila. Nace ina ne bila? Aka ce wancan ɗaki bila kenan.
Allahu
Nace me yasa? Suka ce nan Obasanjo ya zauna.
Allahu akbar.
Amma ku duba, sai Allah ya karɓi rayuwar Abacha.
Wallahi kuwa.
Sai kuma Allah ya kaddara shi Obasanjo da ke tsoro zai mutu. Allah bai karɓi rayuwarsa ba, ya ce to yanzu daga gidan fursuna nan ba inda zaka koma kuma sai bila.
Allahu akbar.
Jama'a, haka kai ko ba haka kai ba?
Allahu akbar.
Waye wannan?
Allah.
Allah. In baka dogara ga Allah ba, wallahi kai asara.
Obasanjo ƙarshe abin da yake nema shine ya tsira da rayuwarsa kawai, ya zama mutum ya dawo ya rayu, ba wai tunanin ya fita ba har ya zama shugaban ƙasa. Sai Allah ya ce to baka sani ba, gidan fursunan nan mun zo mun ajiye ka ne don ka ƙara wani ilimi, in ka fito gaba ɗaya Najeriya za ka sake mulkar.
Allahu akbar.
Dan adam kana bata lokacinka, koma wa Allah. To yanzu Fir'auna abin da yake roƙo, yake tsoro, mulkinsa, karar mulkin ya rasa shi. Haka ne ko ba haka ba?
Ƙwarai.
To yanzu ya yanka jarirai masu yawa, amma kuma yanzu ga jaririn da yake tsoro an kawo shi gidansa. Yanzu an gama, an ɗauki ɗan, an yadda Fir'auna ya yarda a riƙe shi. To yanzu yaro na kukawa, zai shayar da shi? Sai aka yi shela a gari.
Sosai.
Ce, kar ku manta ina yar uwansa tana nan fa, tana makare, tana jin da ake yi.
Ƙwarai.
Aka ce to yanzu a nemo matar da za ta shayar da ita, shayar da wannan da in ta shayar kuma a biya ta. Aka riga kiran mata, duk wanda ta zo ta ba da nono sai yaron ya ƙi karɓar nono, sai kuka. In an ba da nono sai ya ƙi.
وحرمنا عليه المراضع من قبل.
Yaya?
فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Allah ya ce muka haramta mishi kowane nonon kowace mata. Kowace mata ta zo ta bashi nono, Allah ya ce haramun ne, ba zai sha ba. Sai yar uwarsa ta ce to ba zan nuna muku wata mata ba, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun.
Yakfulunahu lakum. Nasih.
Bari in nuna muku wata mata mai tsafta, a kira ta, watakila in ta ba da nono zai karɓa saboda mata ce mai tsafta. Suka ce kira ta, kira ta. Yanzu wa aka kira? Mahaifiyarsa. Zuwa ina? Gidan Fir'auna. Aka ce to an ce ke mace ce mai tsafta, kowa an bayar yaƙi karɓa, ba shi ku gani. Tana bayarwa sai yaro ya cafke nono, sai tsotso. In ta cire ya fashe da kuka, a sake mayar mishi. Sai Fir'auna ya ce na gane ke uwarsa ce, ke uwarsa ce. Sai ta ce ni mace ce mai tsafta, in kana so a kawo wani yaron kuma a bashi zai karɓa. Ce to gaskiya ne. Saboda haka sai gashi yanzu nonon ta ya karɓa. Sai aka ce to nawa za mu biya ki, ki riƙa sha mana da wannan ta ce zuwa abin da aka yi arzikin cewa za ta baka ya a biya. Sai aka bata ɗanta ta shayar da shi, ta zauna ta jina ta yi wasa da shi, ya yi mata ta yi komai. In tana son ta kwana a gidan ma an yarda ta kwana, in ta gama ta wuce albashin ta kuma.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن.
Sannan kuma me?
ولتعلم أن وعد الله حق.
Sannan
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce mun mata haka ne don ta san alƙawarin Allah gaskiya ne. Don Allah ya ce la takafi wa la tahzan, karki ji tsoro, karki bakin ciki. Sai Allah ya ce faradadnahu, sai muka dawo da wa dan nan nata da muka mata alƙawari, muka mai da shi zuwa gare ta.
كي تقر عينها.
Kai ta qarra ido, don idonta ya samu nutsuwa, kuma don kar ta yi bakin ciki, kuma don ta san cewa Allah bai cika alƙawari.
ولا تحزن.
Allah ya cika alƙawarin ko bai cika ba?
Ya cika.
Saboda haka yanzu gashi ɗanta ne amma an mai mata shi, kuma har ma ana biyan ta albashi, kuma cikin kwanciyar hankali. Wa zai maka wannan banda Allah?
Sai Allah.
Amma ka je ka riƙe wani wani malam gobe da nisa, ka ce shi zai duba maka.
Na.
Ka bar Allah. Duba, Allah ya baka mulki, lokacin da zai baka mulkin nan baka sani ba.
Allah.
Amma yanzu wai Allah ba zai iya riƙe ma mulki ba, sai ka koma wa bokaye. Allah ya baka kuɗi, wai yanzu Allah ba shi ne ya baka kuɗin ba, shi zai tsare ba, sai ka je wa bokaye. An yi wani shugaba a Najeriya, na sha karanta muku wannan kisa. Wasu 'yan damfara suka zo, bokaye aka kawo su wurin shugaban ƙasa. Suna zuwa hannunsu duk zobe da carbi manya-manya. Ana zuwa za a miƙa hannu ga shugaban ƙasa a gaisa, sai ya sake carbinsa malami, sai carbin ya tsaya a sama, carbi bai faɗi ba, ana gaisuwa da shugaban ƙasa. Kaga garin gaisuwa yanzu shugaban ƙasa yana ke kallo carbi. Alhalin yaudara ya aka shiryo 41.
Yanzu ya kamata ya gane wane ne ya bashi mulkin nan, Allah. Amma yanzu ana gamawa sai aka ce to shikenan, malaman nan za su tafi. Ce a kasu tafi, kasu tafi, kasu a zo da shi. Malam, ya aka yi? Yace ai yadda ka ga mun saki calbin nan ya tsaya a sama bai faɗi ba, to haka za mu riƙe maka mulkin ka in ka bi mu.
Na'am.
In bai san Allah ba, yanzu ya ga carbi a sama, yaya? Sai malami ya ce to ba ma wannan ba, kawo ruwa kofi. Aka kawo ruwa kofi aka bashi, aka zuba ruwa a kwaf, sai aka ba shugaban kasa, aka ce zubar, sai ya zubar, sai ruwan ya zube. Aka sake zuba ruwan, aka ce bashi zubar, yayi haka, sai ruwa ya ki zubewa kofi, ya tsaya. Yayi ruwa ya ki zubewa. Sai ka ce kaga yadda ruwan nan ya ki zubewa, haka za mu riƙe maka mulki in ka bi mu. Kaga yadda ruwan nan ya zube, haka za mu zubar da mulkinka in ka saba ba. Don Allah, in ya bi wayannan, yanzu ya bi Allah ko ya bi bokaye?
Ya Allah.
Kuma yanzu idan ya zauna lafiya ya ga cewa wayannan buƙata na biya, zai tuna da Allah? Kullum yanzu in ya samu matsala, wa zai nema? Amma dubi Annabi Musa alaihi salam, dubi mahaifiyarsa da dogara ga Allah. Allah bai cika mata alƙawari ba?
Ya cika.
In muka koma zuwa ga Allah, Allah bai cika alƙawari. Saboda haka yanzu Annabi Musa ya rayu a wannan dogaro mahaifiyarsa ga Allah, Allah ya tsare shi har ya gaba ga wani. Saboda haka in kana son biyan buƙata, riki Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Fattakhidhu wakila. Wallahi in ka riki Allah, Allah ya ishe ka. In ka riki Allah, Allah ya ishe ka.
Allahu akbar.
Ibn Qayyim ya haka ya to wani hikaya na wani bawan Allah, Abdul Wahid bin Zaid. Wannan bawan Allah, jirgin ruwa suka shiga, sai jirgin ruwa sai ya fashe, sai ya ɗebe su zuwa wani yanki na jazira.
Na'am.
Sun kawo bakin gaba, yana godiya wa Allah, sai ya samu wani dottijo, wani mutum yana bautan gunki. Gunki yake bauta. Saboda haka sai ya koma gare shi, ya ce bawan Allah, me kake bauta? Ya ce gashi nan da Allah na nan. Ce wannan gunki ce. Ya ce wallahi kaga cikin jirgin ruwa nake, jirgi ya fashe, ba wanda ya tsere da ni banda Allah. Wannan gunki me sai tsere da ni ba? Kai ma ka koma wa Allah. Ya ce to Allah nan ya yake? Sai ya ce mishi rabbul mashriqi wal maghrib, shine ubangijin mahudar rana, shine ubangijin mafadanta. Fattakisu wakila, ka dogara gare shi, ka riƙe shi, ka bauta mishi. Yace to waye Allah ya turo har ka gane cewa Allah yana da? Yace Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya kuka san cewa Allah ya turo shi? Yace saboda ayoyi da muka gani, mutumin kirki, ga alamomin kaza, ga alamomin kaza. Da ya mishi wa'azi sai ya ce wallahi na yadda, ni ma na fita sha'anin wannan gunki, kuma na yadda da Annabi Muhammad, na yi imani.
Allahu akbar. Sallallahu.
Ya ce alhamdulillah, ya kama musulunta. Ya yi ƙoƙarin sanya mishi tauhidi. Da aka zo za a yi bacci, dare ya yi, zai kwanta, za su yi bacci, sai ya kwanta. Sai ce to da Allah, bawan Allah, yanzu na musulunta, to ubangijin nan namu, Allah da kace mu koma mishi, mai yadda da shi kuma na yadda da shi, yana bacci? Sai ce Allah baya bacci. Ce a kai, to ya za a yi ni yanzu gunki nan na aina bacci, sai ya kamata kuma Allah muna a ce na bacci na hutawa. Sai ce shi Allah ai ba haka yake ba, la ta khuzuhu sinatu wala nawm.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Ya ƙara jaddada mishi tauhidi har ya gane cewa Allah madaukakin sarki baya bacci. In yana bacci sama zai rushe. Shi yasa waɗanda suke bin wani Allah, wanda suka riƙe Annabi Isa a matsayin ɗan Allah, aka ce to yayi kwana 3 an kashe shi. In ka ɗauke shi a matsayin Allah, kafin ya tashi bayan kwana 3, to kwana 3 nan duniya ya take ciki. Saboda haka sai kenan Annabi Isa bawan Allah ne. Ka dogara ga Allah sai ka zauna lafiya. Sai wannan bawan Allah ya ce mishi Allah baya bacci, shi kaɗai ya kamata a dogara gare shi. Ya ce na yadda, na yadda, na yadda. Ya ce to ka san sabon musulunta, ai Annabi Musa ma lokacin da ya tsira da bayin Allah daga sharrin Fir'auna, bayan sun zo wucewa ai sun ga wasu suna bautan gumaka, sai suka ce ya Musa, mu ma
يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Ya Musa, mu ma ka sanya mana wani gunki mu bauta musu kamar yadda wanda suke da gumaka. Ka san sabon musulunta sai an yi a hankali. Sai ce wannan sabbin musulunta ne, ba su da hankali, ba su ƙara gano Allah.
قال إنكم قوم تجهلون.
Jahilai ne ku, jahilai ne ku. Sai da aka musu wa'azi suka ƙara dawowa. To in mutum ya samu tauhidi, ya san Allah, zai riƙe Allah. Bari ku ji wannan bawan Allah a wannan kissa. Bayan da ya gane cewa Allah nan baya bacci, shi kadai ya cancanci a bauta mishi, ya riƙe Allah. To sai wa'annan, shi Abdulwahid da sauran abokan tafiyarsa, sai suka ga cewa me ya kamata su yi? Bari su tattara mishi dan taimako, irin yadda wani bawan Allah yanzu ya zo musulunta, muka ce to bari a kawo taimako a bashi.
Na'am.
Dan kawo taimako a tattara, a kawo taimako a bayar. Sai aka tattara taimakon, sai aka kawo, sai suka ce mishi, to ga taimako nan mun baka. Sai ya ce, ah, to kun bani wannan taimakon akan me? Ce mun baka ne don ka samu ka dan ci abinci. Sai ya ce, to kuna ƙoƙari ku sanya ne a hanyar da ba shi kuke kai ba. Ka ce dogara ga Allah, ka san ina da abin da nake yi gurgudun hali, na dogara ga Allah. Allah subhanahu wataala shi cancanci in bauta mishi, saboda haka baka buƙatar sai ka bani wani abu. Allah madaukakin sarki da yake ciyarwa, yake azurtawa, shine wanda ainihin wato ya cancanci nemi taimako a wurinsa, bana buƙatar wannan.
Allahu akbar.
Ya ce bayan mun tafi mun bar shi, sai na kwanta, sai na yi mafarkin wannan bawan Allah. Bayan mun bar shi, sai na zo mishi cikin bacci, na ce, bawan Allah, ko kana da wani buƙata? Sai ce, ni tuntuni wanda ya ɗauko ku ya kawo ku zuwa inda kuka same ni ya biya min buƙata.
Allah.
Buƙata in dai a wurinka ne, ban da shi.
Na'am.
Amma wanda ake riƙewa ya biya buƙata shi ne wanda ya ɗauko ka ya kawo ka zuwa gare ni. Ya ce wallahi wannan bawan Allah sai na yi mafarkin cewa gashi nan ya mutu, amma lokacin da ya mutu sai gashi nan na zo ina tsaye a kansa, sai na ji yana karanta ainihin wato wani aya, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Me suke cewa?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Na je na karanta wannan aya na Alqur'ani mai girma. Ya ce wallahi ko da muka dawo kuwa sai muka samu wannan bawan Allah ya rasu.
Allahu akbar.
Saboda haka sai kenan ya rasu akan tauhidi. In ka yi ƙoƙari ka sanya wa duk wanda kake karantarwa tauhidi, ya san Allah, Allah shine abin dogaro, to babu abin da zai canza shi.
Insha Allah.
Ya ku 'yan siyasa, ku koma zuwa ga Allah, ku dogara ga Allah. Ya ku 'yan kasuwa, ku koma zuwa ga Allah, ku yarda da Allah. Ya ku matasa, ku koma zuwa ga Allah, ku yarda da Allah. Ya ku mata, ku koma zuwa ga Allah, ku yarda da Allah. Wayannan kissosi da muka karanta ya ishi mu gane cewa Allah shine mai yin komai. In Allah ya kaddara maka zaka samu abu, babu wanda ya sai hana ka. In Allah bai kaddara maka ba, ba yadda zaka samu. Saboda haka Allah da muke ce a bauta mishi shine Rabbul mashriqi wal maghrib, la ilaha illa huwa fattakizu.
فاتخذوه وكيلا.
Ai wannan aya an gane shi da kyau ko? To sai aya na gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya jagora, Allah madaukakin sarki ya kara taimakon mu, ya sanya albarka cikin lamuran. Taimakon da aka samu yau ₦55,000.
Allah.
Allahu akbar. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Kenan dai har yanzu mutane suna da basu gaji ba. In ba ku gaji ba, mu ba ku gaji da ba. Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya sa mu albarka cikin dukiyar abin da bayar. Allah ya albarka, Allah ya saka alkhairi. Na account, eh, to lalle kuwa in an karanta account ɗin nan yana sa a ga alert na shigowa da wuri. An ce a karanta, ɗazu ban karanta ba, to a ƙara karantawa. To ya kamata a ce ko riƙe wannan account ɗin. Eh, bari in duba in gani. A bani account. Yawa, ga account number. Masu sauraro sun ce account number. Account Zenith Bank, 101 286 4800, JIBWIS Orphans Care Committee account, 101 286 4800, 101 286 4800. Allah ya ba da ikon taimakawa.
آمين.
Allah ramma a cika mana da rabbana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا.
رحمة.
آمين.
إنك أنت الوهاب.
آمين.
اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك.
آمين.
واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا ما أهمنا من أمر الدنيا والآخرة.
آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.